Gwamnan jihar Borno ya ce ya san abin da ya faru dangane da harin sojin sama da suka kai kasuwar Jilli. A nan gefe guda ku biyo bayan harin sojin sama da suka kai wannan kasuwa da take iyaka da Borno da kuma Yobe, ya yi sanadiyar mutuwar mutum 50. To bari mu fara da na farkon dangane da mai gwamna Zulum ya faɗa dangane da cewa ya san abin da ya faru dangane da wannan harin da aka kai kasuwar Jilli. Abu da farko dai, an ce gwamnan ya faɗi cewa fa wannan kasuwa an rufe ta kusan tsawon shekara 5. Kasuwar Jilli dai da Gazabure an rufe ta ne kusan tsawon shekara 5 baya. An rufe wannan kasuwa ne sanadiyar wannan wuri ne na matattara na 'yan ta'adda, a cewar gwamnatin Borno. Inda gwamnan ya faɗi haka ne a wani martani da yake mayarwa dangane da harin da ake kira na kuskure ga sojin saman Najeriya suka yi kuma suka musanta, wanda bayanai suka nuna mutum fiye da 50 ma sun mutu. A ƙarshe dai bayanai suna ƙara tabbatarwa da cewa kamar wannan kasuwa already an riga da an rufe ta tsawon shekara 5 baya. Baya ga kuma yanzu sai ake magana cewa an kai hari wannan wuri kuma ya sanadiyar mutuwa akalla mutum 50. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan bayanan na gwamna Zulum dangane da rufe wannan kasuwa da aka ce an yi kusan tsawon shekara 5, wanda a halin yanzu kuma magana da ake yi an kai farmaki wannan wurin bisa kuskure ya sanadiyar mutuwar mutum 50?